A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata, ya tabbatar da mu akan alkhairi, ya kare mu da dukkanin sharri. Amin summa amin. Ya 'yan uwa masu kallon mu, kamar yadda muka saba a kowace ranar Juma'a mukan ɗan tattauna abubuwan da suka shige mana duhu ko kuma wasu al'amura da suka faru ko kuma wasu muhimman saƙonni da muke da su wanda za mu fitar a wannan tasha mai albarka. Allah shi mana rahama ya gafarta mana. Mu ci gaba da addu'o'i, Allah ya kawo mana zaman lafiya. ‘Yan uwa masu kallo, akwai abubuwa kamar haka. Na farko, akwai sanarwa da muke ta sawa wajen sati guda kenan na wato buɗe guri da Allah Subhanahu wata'ala ya azurta mu da shi a ƙasar Saudiya a birnin Makka, inda muka ce za mu buɗe wurin da za mu riƙa kawo muku magunguna waɗanda kuke buƙata. Mutanenmu Hausawa da wanda ba Hausawa ba, 'yan Afirka da suke Saudiya za su samu sauƙin samun magungunanmu insha Allahu Rabbi. Ƙarshen wannan watan da muke ciki na September, in Allah yadda za a samar da waɗannan magunguna a wannan ƙasa ta Makka. Ga wanda yake buƙata, yadda kuke mana magana, to sai ku tuntuɓe mu, za mu tura muku lambobin wakilan namu da suke can. Mu za mu yi magana da ku, ku gaya mana abin da kuke so, mu gaya muku ga kuɗin magani, iyakaci kawai lambar waya za mu ba ku, ku je ku karɓa. Haka tsarin yake. Kafin mu ga abin da Allah zai yi nan gaba, za mu tattara ne mu tare Tilawa TV ta koma Saudiya. Muna fatan haka. Alhamdulillah. Abu na biyu shine mutanen da suke wato Saudiya sun ji wannan saƙo kuma su sanar da al'umma. Duk wanda yake kewayen Makka, Madina, Ta'if, Tabuk, Riyadh da sauransu duka za su iya samun wannan magunguna a wannan cibiya tamu. Abu na gaba shine akwai ƙasashe guda uku waɗanda waɗannan ƙasashe su ma suna da buƙatar product ɗinmu, wato yani magungunanmu. To amma mun ba da sanarwa a wancan lokacin cewa duk mutumin da yake so ya zama wakilinmu a yankunan da muka lissafa, to ya yi magana saboda mu buɗe wato guri a wannan ƙasa. To Allah da ikonsa, tunda bidiyoyin da yawa kuma al'ummar da yawa, ba lallai ba ne wani ya ji wani bai ji ba. So waɗannan ƙasashe guda uku yanzu akwai hanyoyi da za mu riƙa tura musu magani ga wanda suke buƙata, musamman waɗanda suke ƙasar Togo, waɗanda suke a ƙasar Benin Republic, Benin Republic, Togo, Benin Republic, sai Mali. Ina ga Mali ne ko ƙasa uku ne dai. Akwai Togo, akwai Cotonou, ita ce ina ga Benin ɗai, sai Mali. Waɗannan ƙasashe guda uku akwai hanya da za mu riƙa samar da magunguna wanda zai iya zuwa wajen su kai tsaye insha Allahu. Ko ga wanda suke buƙatar magunguna da muke haɗawa za su tuntuɓe mu insha Allahu Rabbi, za mu iya tura musu Benin, Cotonou, Togo insha Allahu Rabbi. Sai kuma abu na gaba shine kamar wakilai da muke da su a ƙasar Nijar, to muna son mu ƙara faɗaɗawa. Ga wanda yake sha'awa zai zama wakilinmu Tilawa TV a ƙasar Nijar, a kowane gari yake, to zai iya tuntuɓar mu ta yadda za mu duba mu ga yanayin buɗe santa a gurin, saboda yanayin nisan guraren duk da muna da wakilai.
Muna da wakilai, amma wasu sukan so a buɗe ta ɓangaren su. Muna roƙo Allah Subhanahu Wata'ala ya datar da mu. Daga ƙarshe, 'yan uwa, lokaci tafiya yake kuma zamani ƙara canzawa yake. Ya kamata a duk inda kake, a duk inda kike, mu gyara halayenmu, tunda mun san dukkanmu za mu mutu. Duk mai kallona ya san zai mutu. Duk mai kallona ya san zai mutu kamar yadda ni na san zan mutu. Wata rana Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an gina kabari. Manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam ya je ya zauna bakin kabarin, ya sa kafafuwan shi. Sai aka ga hawaye suna gudana a idan Manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam. Sai ya buɗi baki ya ce, saboda wannan ramin ya kamata a yi aiki. Saboda wannan ramin, saboda wannan makwancin ya kamata mai aiki ya yi aiki. Manzon Rahama wanda an gafarta masa abin da ya yi da abin da zai bai yi ba ma, yana zubar da hawaye kabari. To kamar yadda kuka yi imani kuka sani dukkanmu za mu shiga kabarin nan. To saboda kwanciyar kabarin nan ya kamata mu tanadan ma kanmu abin da za mu tanadan ma kanmu. Wallahi azim, kan duniya ta ruɗe ka. Wallahi azim, kan duniya ta ruɗe ki. Babu inda za ka tsira, wallahi la najata illa ilahi, ba inda za ka sai ga Allah. Ina ake samun shirya, ina ake samun wato natsuwar zuciya? Sai mun koma ƙur'ani. Ya zama to ƙur'anin nan ya zama distor ɗinmu, ya zama kundin tsarinmu. Ko ba a aje shi a ƙasa shine kundin tsarin mulki ba, kai ya zama kundin tsarin mulkin gidanka ƙur'ani. To shine fa za ka tsira. Mu dawo mu kankama ƙur'ani. A cikin ƙur'ani shirya take, a cikin ƙur'ani alkhairin duniya da lahira yake, kuma duk wanda ya riƙe shi ba zai taɓe ba a duniya da lahira. Waɗanda suka gabata da na yanzu, duk mutumin da ya kankama ƙur'ani, ya riƙe shi, ya yi amfani da kalaman da ke cikinsa, ya ɗabbaƙa su, wallahi tallahi za ka gansa daban yake a cikin al'umma. Nasiha ta kenan a gare mu. Kullum Juma'a tana zuwa tana wucewa. Kullum Juma'a tana zuwa tana wucewa. Wata Juma'a in ta zo da kai za ta wuce. Wata Juma'ar idan ta zo da ke za ta wuce. A dama kenan bare yanzu, wanda mutuwar ta zama ado, wanda mutuwar ta zama gata nan ba a bar wani mamaki ba ne. Ka fita gida a mota ka faɗi ka mutu. Ka fita gida an kama ka an harbe. Ka fita gida an ɗauke ka an rasa inda kake. Daga ƙarshe a tsinci gawarka. Daga ƙarshe a tsinci gawarki. To a wannan duniya kar ku tsaya mu ɓata ma kanmu lokaci. Mu yi iya abin da muke ganin za mu iya yi domin taimaka ma kanmu, domin kanmu za mu taimaka ma ba wani ba. Idan kai addini, ka bi Allah, kai da'a, kai salatin Annabi, kai karatun Alkur'ani, kanka kai mawa, ka tsiratar da kanka daga bala'in duniya da lahira, kuma ka sai ma kanka jannatin firdaus wadda ba ta karewa. Idan kai burus, ka zama dan banza, ka zama dan iska, ka zama shashasha, kika zama fitsararra, kika zama yar iska, kika zama tantiriya, ba wanda kika cuta, ba za ki cutar da kowa ba, kanki za ki cuta, domin akwai ranar da za ki nadama, domin akwai ranar da za ka yi nadama. To wannan rana ce ake tunasar da mu. Daga ƙarshe, ya kamata kowa ya makansa hisabi. Kowa ya makansa hisabi. Idan ka wayi gari, me ka aikata a wannan wayan gari naka da asuba? Wata ganawa ce ka samu tsakaninka da Allah? Wata tattaunawa kuka yi da Ubangiji? Idan rana ta faɗi, ka zauna ka ga me ka aikata, me harshenka ya fitra, me dattin bakinka ya faɗa. Kafin ka kwanta ka samu ka sasanta, ka samu ka sasanta da Ubangiji kafin ka kwanta bacci. La'alla wannan kwanciyar da za ka yi ba za ka tashi ba. La'alla wannan kwanciyar da kika yi ba za ki tashi ba. Yayan uwana, ba ka da wani abu wanda ya wuce Allah. Ba ka da wani abu wanda ya wuce manzon Allah. Ba ka da wani abu wanda ya wuce addinin Allah. Duk abin da za ka samu a duniyar nan, in ba ka da Allah, ba ka da manzon Allah, ba ka riƙe Allah, ba ka riƙe manzon Allah, ba ka riƙe addini ba, aikin banza ne. Wannan mutuwar da ake muku magana gaskiya ce, lahira gaskiya ce, aljanna gaskiya ce, wuta gaskiya ce. Ya kamata mu yi kanmu ƙiyamun laili a cikin lokacin da muke da lafiya.
Ba sai lokacin da lafiyar ta kauce mana ba za mu zo muna rububi. A nan zan ban mu. Allah ya sa mu faɗaka. Allah ya sa mu faɗaka. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. A yi sallar Juma'a lafiya. Ma'assalam.